Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Bari in gaya muku manyan kalamu guda biyar. Zance ɗaya mai ƙarfi. Ta yaya zan iya taimake ka? Idan kana da irin wannan hali game da mutane da ka sani, ta yaya zan iya taimake ka, ko kuma ka tambaye su, ta yaya zan iya taimake ka? Wannan shine ɗaya daga cikin manyan halaye da za ka iya kasancewa da shi. Mun gode domin haɗa kai da mu yau akan jin daɗin rayuwa kowace rana. Kun sani Yesu ya mutu domin gafarar zunubanmu domin mu iya shiga cikin mulkin sama, amma kuma yana so mu ji daɗin tafiyarmu. Yahaya Sura 10 aya 10 ya ce ɓarawo yakan zo ne kawai don sata da kisa da halakarwa. Amma Yesu ya ce, Ni kuwa na zo ne don su sami rai su kuma same shi a yalwace. Kuma muna so ku ji daɗin rayuwarku. Na ba da gaskiya hanya ɗaya tak da za mu iya yin wannan ita ce idan muna rayuwa bisa ga maganar Allah. Saboda haka kowace rana a wannan shiri muna koyar da maganar Allah, kuma tare da addu'a za ku koyi wani abu yau da zai taimake ku, da zai sa ku fi jin daɗi, domin yayin da muna ci gaba da aikata nufin Allah dukanmu daɗi za mu ji. Ina son in koyaswa yau, gobe da jibi, saboda haka a wannan kwanaki ukun akan abin da zai sa mutum mai girma ya zama da muhimmanci. Kun sani idan na yi tambaya kawai cewa nawa ne daga cikin ku kuna so ku zama mutumin Allah ko mutumiyar Allah mai muhimmanci? Dukan ku na sani za ku ɗaga hannu. Na sani ina so in zama mutumiyar Allah mai muhimmanci. Ba ina so in zama mutumiyar Allah kawai ba, amma ina so in zama mutumiyar Allah mai muhimmanci. Amma abin da muna gani mai girma ne, da abin da yake mai girma a yadda Allah yake gani, ba ɗaya suke ba. Idan zan ce me kake tsammani ya sa mutum mai muhimmanci ya kasance da girma ko mace mai muhimmanci ta kasance da girma, za ka iya ce abubuwa kamar haka, to matsayinka a cikin al'umma, ko kuma waɗanda ka sani in ka san manyan mutane, ko ka kai matsayin da ka yi nasara a cikin al'umma, ka kai matsayin zama mafi girma a cikin aikinka, ko kana da kuɗi da abubuwa makamancin haka, amma ba haka Allah ya ce ba. A Matiyu Sura 20, aya 20 zuwa 28, ya ce, sa'an nan uwar ‘ya'yan Zabadi ta matso wurinsa tare da ‘ya'yanta, ta durƙusa a gabansa ta roƙe shi wannan abu. Sai ya ce mata, me kike buƙata? Ta ce masa, ka yi umarni waɗannan ‘ya'yana biyu su zauna ɗaya a damanka, ɗaya a hagunka, a mulkinka. Kuma ina so ku kasa kunne ga wannan sosai. Yesu ya ce ba ku san abin da kuke roƙo ba. Kun gane abin da muke manta wasu lokuta shine kowanne zarafi na zuwa da haƙƙinta. Yanzu ina so in tabbata cewa kuna jin abin da nake faɗi, domin kullum muna marmarin mu samu zarafi, amma ba mu marmarin aikata haƙƙin zarafin nan da muka samu. Kuma a cikin al'ummarmu ta musamman, mutane sukan kasa aikata haƙƙin da ya rataya a wuyarsu kowace shekara. Saboda haka Yesu ya ce ba ku san abin da kuke roƙo ba. Samun waɗannan matsayin yana buƙatar babbar sadaukarwa da babban haƙƙi. Kuma ya ce, kwa iya shan kokon da ni zan sha? Yana magana akan kokon wahala da zai sha. Kuma haƙiƙa ta amsa, ko kuma yaran a take suka amsa, ma iya, ma iya. Kuma kun sani kullum muna cewa za mu iya, sai ya zo ga aikatawa ta ainihi. Muna cewa abin da za mu yi ɗin ya fi sauƙi akan zahirin aikin da za mu yi. Sai ya ce musu, lallai kwa sha kokona, amma zama a dama da haguna ba nawa ba ne da zan bayar, ai na waɗanda Ubana ya riga ya shirya wa ne. Kuma yanzu, ina so yau ku gane cewa ko da wace matsayi kake a rayuwa yau, nan ne Allah yana so ka kasance. Kuma yanzu haƙiƙa za mu iya hana kanmu samun girma domin rashin biyayya da Allah, amma Mu yi zato cewa kai mai bin Yesu ne kuma kana aikata kowane abin da ka ba da gaskiya cewa Allah yana so ka yi, bari ma mu ce mai yiwuwa ka gane wasu ƙarin matsayi da za a yi a wurin aikinka, kuma ana so a ƙara ma wani ya cika wannan gurbin, kuma kana so, kuma ka yi addu'a ka roki Allah ya baka, amma wani ya samu. To, zai iya zama gwaji a gare ka ko za ka iya murna tare da su, za ka yi addu'a ne su iya yi aiki mai kyau, ko za ka yi kishi da su da nuna ƙiyayya. Idan Allah yana son ka samu wannan wurin, da zai sa ka a wurin. Kuma idan kana da hali mai kyau, Allah zai iya sa ka a wani wuri wanda ya fi wancan wurin da kake so. Amma ko kana magana akan abu kamar ƙarin girma ko matsayi a wurin aiki, so da yawa mutane ba su sani cewa ƙarin matsayi a wurin aiki yana zuwa da haƙƙi ba. Mijina kafin ya shiga aikin bishara cikakke shekaru da suka shige, ya yi aiki a fannin injiniya, kuma sun ji cewa shi mai yin zane ne, sa'annan suna da shugaba a kowane aikin zane-zane, kuma waɗannan shugabannin aiki ya zama dole suna yin tafiye-tafiye wanda yake ƙara musu aiki. Kuma suna samun ɗan ƙarin kuɗi amma ba mai yawa ba, sai suka bai wa shi James zarafi ya zama shugaba. Kuma in faɗa maku gaskiya, yadda nake da zafin rai, na yi zaton cewa yana da hauka da ya ƙi karɓan zaman shugaba, ya gaya musu baya so. Kuma kun sani, na ce, "Me ke damunka? Ba ka son ci gaba a rayuwa? Ba ka so ka kyautata wa kanka?" Sa'annan ya ce, "Joyce, ba zan samu wani kuɗin kirki ba, zan yi tafiya, zan yi nisa da gida." Kuma haƙi ne da yawa, damuwa da yawa, kuma amfanin da za a samu bai kai wahalolin da za a fuskanta ba. To gaskiya yana da hikima, amma ban gane ba a lokacin, domin duk abin da nake tunani a lokacin shine ka sami matsayi mai kyau, ka sami matsayi mai kyau. Ban sani a lokacin menene zama da babban matsayi take ba, amma ya gane. Kun sani, babban mutum ko babban mace cikin bin Allah na wurin da Allah yake so su kasance. Kuma Bulus manzo ya ce, "Na koya," kuma mu ma dole mu koya. "Na koya yadda zan gamsu ko ina a cikin rashi ko ina a cikin samu." Kuma kun sani ko menene Bulus ya koya? Cewa duk inda ya samu kanshi nan ne Allah yake so, kuma haƙƙin shi ne ya gamsu da duk wurin da Allah ya ajiye shi. Kuma waɗansunku kuna bukatan ku san wannan yau, domin waɗansunku ba su gamsu da inda suke ba, kuna ji kamar ya kamata kuna wani wuri daban. Kuma Allah ne kaɗai zai iya kawo ƙarin girma a rayuwarmu. Idan muna ƙoƙarin ƙara wa kanmu girma, za mu ƙarasa a cikin wahala. Saboda haka idan kana a wurin da baka tsammani ka kasance ba, kuma kana jin kishin mutane waɗanda suke a matsayin da kake tsammani naka ne, me yasa ba za ka ɗauka wannan ya zama darasi yau ba, ka kuma gane cewa kana bukatan ka yi murna tare da mutanen da Allah ya sa su a wannan matsayin, ka kuma sani za ka iya dogara ga Allah idan yana so ya kai ka a wani matsayi, babu wani mahaluki a duniya ko ikon Iblis da zai iya hana shi yin haka. Kai na Allah ne, kana a tafin hannunsa. Idan kana da hali mai daɗi kamar yadda yake so, Allah zai albarkace ka a cikin rayuwarka. Ba ku san abin da kuke roƙo ba. Kwa iya shan kokon da ni zan sha? O ma iya, ma iya. Yesu ya ce, "To haƙiƙa za ku iya shan kokon da ni zan sha, amma ba haƙƙina ba ne ma in ba ku wancan matsayin, wancan gaba ɗaya na Allah ne." Da almajiran nan 10 suka ji haka, sai suka ji haushin ‘yan uwan nan biyu. To su wa waɗannan biyu suke tsammani suke? Me yasa suke tsammanin su ne suka kamata su sami wannan matsayin? I ko da ‘yan uwa guda 12 da Yesu ya yi addu'a duk dare kafin ya zaɓe su, suna kishin juna, kuma sun yi muhawara akan wane ne mafi girma a cikinsu. Za ka iya yin tunanin tafiya tare da Yesu kuma yayin da kake tafiya akan hanya ana jayayya akan wane ne mafi girma cikinku. Suna da wasu matsaloli na kasancewa cikin jiki kamar yadda mu ma muke da shi.
Yesu ya kira su ya ce masu, "Kun sani sarakunan al'ummai sukan nuna masu iko, hakimansu ma sukan gasa musu iko. Ba haka zai zama tsakaninku ba. Maimakon haka, yanzu ku ji, amma duk wanda yake son zama babba a cikinku lallai ne ya zama baranku." Wayyo! To a cikin duniya na yau, matsayin bawa irin matsayi ne da an ɗauke shi da kaskanci, amma a cikin mulkin Allah an maishe shi babban matsayi. Abubuwa suna tafiya ta baya ne a duniya. Yesu ya ce na farko za su zama na ƙarshe, na ƙarshe za su zama na farko. Kuma ba mu fahimci hakan ba kawai. Ya ce idan kana son ka ƙara samu sai ka bayar da wasu daga cikin abubuwan da kake da su. Mu kuma muna tunanin domin ka samu ƙari, sai ka riƙe duk abin da za ka iya samu hannunka. Wanda duk kuma yake so ya shugabance ku lallai ne zama bawanku. Kamar yadda ɗan mutum ma ya zo ba domin a bauta masa ba sai dai domin shi ya yi bautar, ya kuma ba da ransa fansa saboda mutane da yawa. Don haka idan muna so mu zama kamar Yesu sai mun yarda mu yi bauta. To me ake nufi da a zama bawa? Na farko dai, kada ka dube shi kamar wani kaskantaccen matsayi ne ko mara kyau. Yesu bawa ne, kuma ya kamata mu bi shi domin shi shugabanmu ne. Amma zama bawa na nufin ka yi ƙoƙari ka yi komai domin waɗansu. Bari in gaya maku jumloli guda biyar masu girma. Magana ɗaya mai ƙarfi: ta yaya zan iya taimake ka? Idan kana da irin wannan hali game da mutane da ka san su, ta yaya zan iya taimake ka, ko ka tambaye su, ta yaya zan iya tambaye ka? Wannan shine ɗaya daga cikin manyan halaye da za ka iya kasancewa da shi. Ta yaya zan iya taimake ka? Ta yaya zan iya yi maka hidima a rayuwa? Wannan kuma wani abu ne da za mu ɗauki lokaci mu yi tunani a kai a lokacinmu na addu'a. Ka yi tunani akan mutanen da za ka kasance da su a wannan rana kuma ka roki Allah ka nuna mani yadda zan iya nuna masu hidima yau. Muna so kowanne mutum ya bauta mana. Amma muna buƙata mu yarda mu bauta wa mutane kuma. In kai wani ne kamar ni, mai yiwuwa ne za ka yi shi da dalili. Kun gane, ba ni da baiwar taimako, na fi so wani ya taimake ni. Amma na sani Allah yana so in zama bawa amma shugaba, kuma ina buƙata in nuna gurbi cikin shugabanci ta wurin yi wa mutane aiki. Kuma wasu lokuta zan ce, kun gane, wa Ubangiji, me kake son in yi wa Dave, wa mijina, domin wasu lokuta muna yarda mu yi wani abu na bishara a majami'a wanda ba mu yi wa iyalinmu a gida. Kuma haka wani lokaci na tambayi Ubangiji me zan iya yi wa Dave. Ya ce in haɗa masa shayin kofi in kai masa ofis nashi. To, yin masa shayin kofin bai zama kamar wani abu ba sai dai in irin shayin kofi na Dave kake yi. Domin a hakikanin gaskiya Dave baya shan kofi, yana shan madara a sa abu mai zaƙi a ciki kaɗan a haɗa da kofi a juya shi. Saboda haka yi wa Dave shayin kofi dole ne a yi masa kofi, sa'annan a ɗumama kirin mai ruwa. Kuma za ka fitar da madara a sa shi ya yi zafi, sannan ma baya so dukan kofi ɗin, saboda haka za a sa rabin kofi ɗin, sannan za a sa dukan madaran a ciki, kuma yana so abubuwa masu zaƙi guda uku a ciki. Domin haka aiki ne ƙwarai a yi wa Dave kofi. Amma abin mamaki ne yadda yin ƙananan abubuwa wa mutane za su iya inganta dangantakarku ya zama da ƙarfi. Zan yi mamaki yadda mutuwar aure zai zama kaɗan ne idan ma'aurata za su kasance da halin ta yaya zan iya bauta maka? Me zan iya yi maka? Amma sau da yawa idan muka yi aure, abin da yake a tunaninmu kawai shine menene za ka dinga yi mani. Kuma gaskiya idan za mu bauta wa mutane kuma mu sa kanmu a hannun Allah, muna gaya wa Allah abin da muke so, sa'annan ne kullum zai ba mu fiye da abin da muna tsammani ko tunaninsa. Wata hanyar da za mu iya yi bauta wa mutane ita ce ta wurin masu addu'a. Ina da wani a cikin ɗaki a nan yanzu wanda ba ku iya ganinsa wanda yake yi mani addu'a yayin da nake wannan hidima maku. Kuma wannan macen tana yi mana addu'a fiye da shekaru 30. Kuma wannan ɗaya daga cikin baye-baye da za ku iya baiwa mutane shine yi masu addu'a.
Muna buƙata addu'a, shine ɗaya daga cikin manyan bukatunmu a rayuwa. Za ka iya taimaka masu da kowane irin abin da suke yi, za ka iya taimake su idan ke mace mai ‘ya'ya ke kaɗai ce, wanda kin gaji domin mai yiwuwa kina yin aiki guda uku kuma kina lura da ‘ya'ya uku. Kuma miji da kika aura baya ba da taimako na lura da ‘ya'yan. Kuma ke za ki iya taimaka mata ki zauna da ‘ya'yanta na rana ɗaya domin ta samu ta huta na kwana ɗaya, ko kuma za ki iya ba ta kyautar kati na zuwa cin abincin rana da ‘ya'yanta. Kun sani, idan za mu iya manta da kanmu na ɗan lokaci domin mu iya yi addu'a muna roƙon Allah, me zan iya yi domin in taimaki wani? Rayuwarmu za ta zama da sauƙi. Ku gani, ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya koya mani wanda ina so in gaya muku yau, shine ba za ka zama da farin ciki sa'an nan kuma kana da son kai ba. Ina roƙonku ku tuna da wannan, waɗansunku ba ku jin daɗi. Damuwanku mai yiwuwa kuna son kai ne da abin da ya shafe ku, kuma ko da ku Krista ne kuma kuna ƙaunar Yesu, ba ku yin komai domin wani ba. Yanzu kada ku yi fushi da ni. Sa'ad da Allah ya gaya mani haka, ban gane ba dalilin da ya sa ba ni da farin ciki. Ina nufin ina hidima da ci gaba da nasara. Ina da miji mai hankali, ina da ‘ya'ya masu hankali guda huɗu, muna da gida mai kyau. Motoci guda biyu, ba mu da damuwa ta fannin kuɗi, amma duk da haka ba ni da farin ciki, ba ni da wannan gamsuwan. Sa'an na tambayi Allah menene damuwata, me yasa ba ni da farin ciki, kuma ya gaya mani kina da son kai. Kun gane, idan kuna so ku san menene damuwarka a rayuwa, tambayi Allah, kuma za ka yi mamaki, zai iya gaya maka wani abu, amma zai iya zama abin da baka so ka ji. Muna bautawa Allah yayin da muna bautawa waɗansu, kuma wannan ɗaya daga cikin abubuwan da za a tuna. Duk lokacin da ka yi abu domin wani, kana yi ne a zahiri domin sa. Yesu ya gaya wa waɗansu almajirai, ina tsammani a cikin Matiyu 25 ya ce, kuna da tumaki da awaki, kuma idan na sake dawowa akwai lokaci da za a ware tsakanin tumaki da awaki, kuma tumaki za su koma gefen dama, sa'an nan awaki za su koma gefen hagu. Sa'an nan ya ci gaba da gaya masu wannan misali: na rashin lafiya kun ziyarce ni, gama da nake jin yunwa kun ciyar da ni, da nake jin ƙishirwa kun bani abin sha, da nake baƙwanci kun karɓe ni. Kuma suka ce, Ubangiji, yaushe muka ganka muka yi maka waɗannan? Ya ce, idan kuka yi wa mafi ƙanƙanta na ‘yan uwana, ai ni kuka yi wa. Waɗannan su ne tumakin. Kuma kun san tumaki kyawawa ne. Suna da kyau, masu sauƙin hali, suna bi da sauƙi. Kullum ina so in ce tumaki suna cewa ba, awaki kullum suna cewa amma, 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 amma. Kristoci awaki kullum suna da hujja da ba su aikata abin da Allah yake so su yi ba. Kuma sa'an ya ce, amma ku da kuke a hannun hagu, ina rashin lafiya ba ku ziyarce ni ba, ina jin yunwa ba ku ciyar da ni ba, ina jin kishin ruwa ba ku shayar da ni ba. Sa'an nan suka ce, to yaushe ne muka ganka ba mu taimake ka ba? Kuma ya ce masu, idan ba ku yi wa ɗaya daga mafi ƙanƙanta ‘yan uwana ba, ba ku yi mani ba. Za mu iya gane yau cewa Yesu yana ganin yadda muke hulɗa da mutane kamar da shi muke yi. Idan ka yi abu domin wani, Allah yana ɗauka kamar kana yi masa ne, saboda haka idan kana so ka bauta wa Allah, ba za ka iya bauta wa Allah ba in ba za ka bauta wa mutane ba. Bari in faɗa kuma, idan kana so ka bauta wa Allah, ba za ka iya bauta wa Allah ba in ba za ka bauta wa mutane ba. Bauta wa Allah ba wai hidima a bagadi kaɗai ne ba, ko kuma mai bi da sujada a cikin majami'a, ko kuma zama shugaba na wata kwamiti. Kuma ko da kuna da duk waɗannan, har yanzu sai kana yin abubuwan da sun wajaba wanda Kiristoci ke yi, kuma ɗaya daga cikinsu shine bauta wa mutane. Waɗansunku suna ji kamar, to kun san ina cikin ma'aikatan taimako ne, kuma duk abubuwan da nake yi su ne wanke bayan gida a nan. To ka san wani abu?
Mutanenmu da ke wanke bayan gida a nan suna zuwa aiki ƙarfe 3:30 na safe kafin ma kowane ma'aikaci ya iso nan. Kuma su wanke wurin da wani ya lalatar. Kuma kun gane, kuma mai yiwuwa su ne manyan mutanen da suke cikin wannan ginin. Kuma lokacin da shugabannin nan su sun shigo, mutane za su yi zaton cewa to ai su ne manya-manya ɗin, amma mai yiwuwa ne Allah yana ganin shi ta hanya daban. Allah baya gani yadda mutum yake gani, yana ganin zuciya. Kun gane, ina jin daɗin wannan yau kuma ina tunanin zai taimaki wani. Menene kake yi domin wani mutum? Kada samun lakabi da nuna cewa kai mai martaba ne a cikin komai. Ka zama mai sauƙin hali, ka kasance kai bawan Allah, ka kuma yi abubuwan da kake yi kamar kana yi ma Allah. Matiyu Sura 13 aya 1 zuwa 12, ba zan karanta su duka ba, amma Yesu ya ce wa taron da kuma almajiransa, malaman Attaura da Farisawa suke zama a kujerar Musa, saboda haka dole ku yi masu biyayya, ku yi duk abin da suka faɗa maku da kada ku yi abin da suke yi. Gama ba sa yin abin da suke wa'azi a kai. Kun gane, yana da muhimmanci mani da shike ni ba 'yar iska ba ce. Kuma wannan na nufin cewa ba zan gaya maku abin da za ku yi sa'an nan ne kuma ba zan yi su ba. Kuma ya ce, kuna koyar da dokoki, kuna ƙoƙarin sa wa mutane nauyin kaya da kuma wahalace su, kuna gaya musu su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan. Amma ya ce har yanzu ba za ku ko ɗaga yatsa ku taimake su wurin yi ba. Saboda haka muna buƙatar mu tabbatar da cewa muna aikata abubuwan da muna gaya wa mutane su yi, har ma ga 'ya'yanku. Kun gane, kada ku gaya wa 'ya'yanku kada su yi ƙarya. Idan za ka ce masu in an yi kira a waya kuma baka so ka yi magana, ku gaya wa kowane ne shi bana gida. Muna koya wa mutane ta wurin ayyukanmu fiye da kalmominmu, musamman idan ayyukanmu ba su zo daidai ga kalmominmu ba. Kowane abin da suke yi, ya ce, domin mutane su gani ne. Sai su yi ta yin abin da za a zo ana kallo. Suna son wuraren da za a ba su daraja a wurin bukukuwa, kuma da wurare masu daraja a majami'a. Suna so a gaishe su da daraja a kasuwanni kuma suna so a kira su malam. Amma ku ba za a kira ku malam ba, gama kuna da malami ɗaya kuma ku ‘yan uwan juna ne. Mafi girma a cikinku shi ne bawa, wayyo. Ga waɗanda suka ɗaukaka kansu za a kaskantar da su, kuma waɗanda suka kaskantar da kansu za a ɗaukaka su. Kalmar nan bawa an bayyana shi a cikin Helenanci, domin ita ce harshen da aka rubuta sabon alkawali da aka juya ta. Tana nuna sadaukar da kai ba tare da zaman kunci ba. A wata fannin za ka iya sadaukar da kai wa wani ba tare da kana ji kana ƙarƙashin kunci ba. Kana gani kamar zarafi ne, ba wai wani abu domin nuna riya ba. Idan ni bawanka ne, zan iya sadaukar da kaina ba tare da ina ji a ƙarƙashin kunci nake ba ko kuma na rasa ‘yancina ba. Bitrus ta 1 Sura 2 aya 16 ta ce ku yi rayuwa kamar mutanen da aka yantar, sai dai ku yi amfani da yancin ku a matsayin hujjar aikata mugunta, ku yi rayuwa kamar bayan Allah. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da za mu iya yi shi ne zama bawan Allah ta wurin bauta wa mutane. Roma Sura 6 aya 22 ya ce, kuka kuma zama bayi ga Allah. Ribar da kuka samu tana kai ga zaman tsarki, ƙarshenta kuwa rai madawwami. Kuma wurin karatu na ƙarshe a yau, Afisawa Sura 6 aya 5 da 6 a cikin juyi mai ƙarin haske. Ku bayi, ku yi biyayya ga iyayen gijinku na duniya, ku nuna musu halin ban girma, kuna yi masu biyayya cikin dukan abu da zuciya ɗaya, kamar ga Kristi kuke yi. Mutane nawa ne suke ji kamar an tsananta masu ko suna jin haushi idan shugabansu ya ce su yi wani aiki ko kada su yi? Yesu ya ce kada ku zama kamar haka, ka zama da hali mai kyau, ka zama da halin bawa, ka zama da hali mai kyau game da yin abubuwan da shugabanka ya umurce ka ka yi. Ka aikata aikin Allah da zuciya ɗaya. Da dukan ranka za mu bauta wa juna cikin ƙauna.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.